Saduwa a cikin shirinmu na yammaci, ga labaran kamar haka. Duk da dokar Buhari, Ganduje ya baiwa Kanawa damar sallar Idi da ta Juma'a. Duk da dokar Buhari, Ganduje ya baiwa Kanawa damar sallar Idi da ta Juma'a. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya baiwa al'ummar jihar Kano damar gudanar da sallolin Juma'a tare da ta Idi duk da dokar zaman gida da gwamnatin tarayya ta sanya. Babban mashawarcin gwamnan akan watsa labarai Salihu Tanko Yakasai ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin 18 ga watan Mayu. Yakasai ya ce gwamnatin ta yanke wannan shawara ne bayan wata doguwar tattaunawa da ta yi da manyan malamai guda 30 na ɓangarorin Musulunci daban-daban a fadar gwamnatin jiha. Daga ƙarshe gwamna ya amince da shawarwarin da aka yanke a wurin, don haka ya amince ci gaba da dokar zaman gida, kuma za a ci gaba da ɗage dokar ranakun Litinin da Alhamis. Haka zalika gwamnan ya ba da izinin buɗe masallatan duk mako, kuma ya ce kuma a gudanar da sallar Idi kamar yadda sallar ta bana, amma a kan sharuɗa kamar haka. Sharuɗan na farko, duk wadda zai shiga masallaci Juma'a sai ya sanya takunkumin fuska. Na biyu, duk wadda zai shiga sai ya wanke hannunsa da sanitizer. Ta uku, dole ne sai an raba sahu a cikin masallatan. Doka ta huɗu, doka ta ƙarshe, dole ne a rage tsawaita huɗubar a kowane masallaci. Daga ƙarshe mahalarta taron sun amince da cewa babu sauran shagulgulan sallah da za a gudanar. Bugu da ƙari, gwamnatin ta kafa kwamitin da za ta raba kayan tsabtace masallatan. Idan za a tuna, ranar Litinin 18 ga watan Mayu ne gwamnatin tarayya ta tsawaita dokar ta ɓaci ta sanya a jihar Kano zuwa mako 2 masu zuwa. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa, shugaban kwamitin shugaban yaƙi da cutar COVID-19 a Najeriya, sakataren gwamnati Boss Mustapha ne ya sanar da haka, inda ya ce za a ci gaba da ɗabbaka dokar zaman gida a jihar Kano tsawon mako 2. Mun gode da sauraron mu, kar a manta a danna subscribe sannan ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye.